Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa maniyata aikin haji a Plateau sun roƙi hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta ƙara lokaci. Kotu ta tabbatar da dakatar da Ganduje daga shugabancin APC. Har ila yau za ku ji cewa NAFDAC ta haramta amfani da sabulun Dex Luxury. A fagen labarin ƙetare kuwa, harin Rasha da makami mai linzami ya kashe fararen hula a arewacin Kiev. A fagen labarin wasanni kuwa, Bayern Munich da Arsenal za su buga wasa na biyu a Champions League. To kanin labaran namu kenan, tare da ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Maniyata aikin hajjin bana a jihar Plateau sun roƙi hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya wato NAHCON da ta ci gaba da karɓar ƙarin cikon naira 1,900,000 da wa'adin da ta sanya kafin nan ya ƙare. A watan Maris ɗin da ta gabata da hukumar alhazan Najeriya ta ƙasa ta yi ƙarin kuɗin aikin hajji na bana daga naira wato miliyan 4.9 zuwa miliyan 6.8, wanda hakan ya jefa maniyata da dama cikin halin ƙaƙanika'i domin neman yadda za su cika kuɗin kafin wa'adin lokacin da za a ɗebe. Ga wakiliyarmu Hadiza wato Khadija Ya'u Musa ɗauke da cikakken rahoton.
Biyo bayan sanar da ƙarin naira 1,900,000 na aikin hajjin bana da hukumar alhazan Najeriya ta yi, hukumar ta sanya wa'adin kwanaki 4 ga maniyyatan su cika kuɗin. Har ila yau, da yawa daga cikin maniyyatan ba su iya cika ƙarin kuɗin a lokacin wa'adin ba, inda suka danganta lamarin da ƙarancin lokaci. Sun ƙara da cewa ba su sami damar samun adadin kuɗaɗen a lokacin wa'adin ba. Wasu daga cikin maniyyatan a nan jihar Filato waɗanda suka kawo cikon ƙarin kuɗin nasu hukumar jin daɗin alhazan jihar Filato sun shiga matuƙar damuwa sakamakon kin karɓan kuɗin nasu da aka yi kan cewa wa'adin karɓan ya wuce, kuma an riga an fitar da sunayen masu tafiyar na shekarar nan ta 2024. Wayanda lamarin ya shafa su yin kira tare da roƙon hukumar alhazan Najeriya ta ƙasa da ta taimaka ta karɓi cikon kuɗin nasu domin su sami zuwa aikin hajjin na bana. Isa Abubakar, wanda ɗaya ne daga cikin maniyyatan, ya bayyana cewa sun tsinci kansu cikin mawuyacin hali bayan jin sanarwar ƙarin kuɗin da hukumar alhazan ta yi. Gashi kuma wa'adin lokacin da aka bayar domin biya yayi kaɗan, gashi babu kuɗi a hannun mutane. A cewarsa ya samu ya siyar da kadararsa domin ya samu ya biya kuɗin, amma an ki karɓan kuɗin, gaskiya bai ji daɗi ba. Shi ma a nashi ɓangaren Abubakar Sa'idu, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin maniyyatan, ya bayyana rashin jin daɗinsa inda yake cewa ya kamata gwamnati ta duba halin matsin tattalin arzikin da ake ciki, abu ne mai wahalan gaske samun waɗannan kuɗaɗe, yanzu gashi sun dage sun samu amma an ki karɓa. Domin mayar da martanin ƙorafe-ƙorafen maniyyatan, wakilin NAHCON a nan jihar Plateau Muktar Magaji ya bayyana cewa matsalar ba daga gurinsu take ba. Sun ba da wa'adin lokacin kuma sun sanar da rufewar kafin su daina karɓa. Maniyyatan sun yi kira ga gwamnati da ta sake tunani akan lamarin, ta taimaka ta karɓi cikon daga hannun maniyyatan domin baiwa al'umma damar zuwa sauke farale. Duk da cewa hukumar ta bayyana cewa duk wanda bai cika ƙarin kuɗin ba kafin cikar wa'adin lokaci ba zai samu tafiyar aikin hajjin na bana ba. Maniyyata na ci gaba da roƙon masu ruwa da tsaki da su duba lamarinsu.
Khadija Ya'u Musa, Unity TV Jos.
Ta an gaida Khadija Ya'u Musa da wannan rahoton. Wata babbar kotu a jihar Kano ta dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya.
Mai shari'a Usman Malam na Abba ne ya yanke hukuncin bayan karar da Dr. Ibrahim Sa'ad ya shigar a madadin jagororin jam'iyyar biyu a mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kano. Mambobin jam'iyyar da aka shigar da karar a madadin su ne mataimakin sakatare Lamido Sani da mai baiwa APC shawara kan harkokin shari'a Haladu Gwanjo, waɗanda suke cikin 'yan jam'iyyar tara da suka dakatar da Ganduje kwanaki 2 da suka gabata. Kotun ta kuma nemi Ganduje da ya daina ayyana kansa a matsayin mamba a jam'iyyar ta APC. Mai shari'a na Abba ya dakatar da kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC a Kano da ya guji yin katsalandan kan matakin shugabannin jam'iyyar a mazaɓar Ganduje da kashi 2/3 na galibin shugabannin jam'iyyar, inda suka sa hannu a kai wato a kaiwa kamar yadda kundin tsarin jam'iyyar ya tanada. A baya-bayan nan ne wasu shugabannin APC tara a mazaɓar ta Ganduje suka ce sun ɗauki matakin dakatar da Ganduje bayan wata takardar koken da wani ɗan jam'iyyar Jafar Adamu ya shigar. A takardar koken, Adamu ya yi magana kan tuhume-tuhumen rashawa da ake yi wa tsohon gwamnan, inda ya buƙaci jagorancin mazaɓar su gudanar da bincike kan batun domin farfaɗo da ƙimar jam'iyyar da kuma tasirin da batun zai yi a fafutukar gwamnatin shugaban Bola Tinubu ta yaƙi da rashawa. Dangote ya karya farashin diesel a Najeriya. Matatar mai ta Dangote ta sanar da ƙara rage farashin diesel daga Naira 1,200 zuwa Naira 1,000 duk lita ɗaya. 'Yan makonnin da suka gabata, lokacin da matatar ta soma aiki, kamfanin yana sayar da farashin diesel a kan Naira 1,200 duk lita guda. Hakan na nufin an yi ragin fiye da kashi 30% daga farashin da ake siyar da diesel ɗin a baya, kimanin 1,600 kowace lita. Matatar ta ce muhimmin ragin da aka yi kan farashin na diesel zai yi tasiri sosai a ɓangaren tattalin arziki tare da rage hauhawar farashin da ake fuskanta a Najeriya. Matatar Dangote ta soma gudanar da harkokinta ne da sayar da man jirgi da kuma na diesel. Akalla matasa miliyan 1.2 ne za su fara wato cin gajiyar shirin baiwa ɗalibai bashin karatu da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɓullo da shi. Ana sa ran tsarin shiga cikin shirin, wanda shugaba Tinubu ya amince da shi a ranar 3 ga watan Afrilu, zai fara nan ba da jimawa ba, kamar yadda Akinde Seya, manajan darakta da kuma babban jami'in gudanarwa na asusun ba da bashi na ilimi na Najeriya NELFUND, ya bayyana. A ƙarƙashin wannan shiri, kashi 1% na kuɗaɗen shiga na wato shekara-shekara na hukumar tara haraji ta ƙasa FIRS a taƙaice za ta ɗauki nauyin shirin, tare da shirin samun kuɗin shiga na naira tiriliyan 19.4 da aka ware wa FIRS a bana. Za a iya ware maƙudan naira biliyan 194 a matsayin bashin da za a baiwa ɗaliban da suka cancanta. Sharaɗan biyan bashin sun nuna cewa za a fara biyan bashin shekaru 2 bayan kammala aikin yi wa wato ƙasa hidima NYSC a taƙaice. Sewa ya zayyana tsarin rajistar, wanda ya nuna cewa waɗanda za su ci gajiyar shirin za su buƙaci bayar da lambar jarabawarsu ta JAMB da lambar shaida ta ɗan ƙasa wato NIN a taƙaice da lambar tabbatar da banki BVN a taƙaice domin neman rancen. Bugu da ƙari, ɗaliban da suka nemi rancen dole ne su ba da cikakkun bayanin karatunsu. A yayin da mayaka Boko Haram da suka tuba kuma suka miƙa wuya ga gwamnati tare da ajiye makamansu da kuma yin watsi da ayyukan ta'addanci ke ci gaba da samun karɓuwa a hannun al'umma, akwai matuƙar damuwa da matan cikinsu suka ce suna fuskanta ta wahalar samun mazajen aure. An rawaito cewa wani binciken da aka yi ya nuna cewa ko da yake 'yan wato ta'addan da suka tuba suna zaune a cikin al'ummominsu daban-daban, matan da ke cikinsu sun koka da cewa tun dawowarsu babu wani namiji da ya fito neman auren su, kasancewar mazajen suna musu kallon wani irin kamar annoba.
Bayanai daga hukumomi sun nuna cewa adadin 'yan Boko Haram ɗin da suka miƙa wuya da iyalansu ya kai 1,062, amma babu irin waɗannan bayanan da suka nuna adadin waɗanda suka sake aure ko kuma zawarawa a cikinsu. Wasu daga cikin shugabannin al'ummomi sun koka da yadda mazajen ke fargabar shiga kowace irin salon soyayya da 'yan matan Boko Haram ɗin, duk da cewa sun miƙa wuya, da kuma yadda wasu daga cikin matan ke bayyana sha'awarsu ta neman aure. Hukumar kula da abinci, wato ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, ta haramta amfani da sabulun Dex Luxury saboda illarsa ga lafiyar ɗan adam. NAFDAC ta bayyana cewa sabulun na Dex Luxury na ɗauke da sinadarin wato biphenyl metaprofenol, wanda ke illa ga yaran da ke ciki da kuma ƙwayoyin halittar ɗan adam. Hukumar ta bayyana hakan ne a ranar 14 ga watan Fabrairu, wato watan Afrilu, a shafinta na X, inda ta ce ta haramta amfani da sayar da wannan sabulun a faɗin Najeriya. Ta ƙara da cewa ta dakatar da sabulun Dex Luxury Bar Number 6 My Stay Flower kamar yadda Tarayyar Turai EU ta haramta. EU ta bayyana cewa sabulun wanda ake yi a ƙasar Turkiyya na ɗauke da wato BMHCA, wani sinadarin da aka haramta amfani da shi a cikin kayan kwalliya saboda yana iya jawo cutarwa ga fata da kuma tsarin haihuwa. NAFDAC ta ce a yanzu haka wannan sabulun baya cikin jerin kayayyakin da ta sahale a shigo da su Najeriya. Har ila yau, duk da haka, tunda akwai rahotanni a kan sayar da samfurin sabulun a wasu shaguna a ƙasar, ta haramta sayarwa ko amfani da wannan sabulu. Rundunar 'yan sandan Najeriya a ranar Litinin ta fitar da jadawalin jarabawar ɗaukar aikin 'yan sanda a ƙwararru da ƙwararru a fannoni daban-daban a jihar Kaduna. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar S wato ASP Mansur Hassan ne ya bayyana cewa an shirya gudanar da jarabawar da tantance lafiyar masu neman shiga aikin ɗan sanda daga ranar 16 zuwa 30 ga watan Afrilu a kwalejin 'yan sanda ta Kaduna. Ya ce duk masu neman aiki su taho da wato farar riga da guntun wando da takalmi sau ciki. An kuma bayyana cewa duk mai neman aikin ya taho da takardar gayyata da kuma hukumar ta tura da katin shaidar ɗan ƙasa da kuma shaidar gwajin lafiya daga wurin ƙwararren likita. Kana rundunar ta bayyana cewa masu buƙatar ƙarin bayani za su iya shiga shafinta na intanet. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya bayyana cewa sanarwar ta ce yana da muhimmanci a lura cewa waɗanda aka gayyata masu ƙwarewa ta musamman za su yi gwajin abin da suka ƙware a kai na wajen aikinsu ba a rubuce ba amma a cikin bayyane. To idan muka koma fagen labarin ƙetare kuwa, harin makami mai linzami da sojojin Rasha suka kai a Chernihiv da ke arewacin Ukraine ya yi sanadin mutuwar fararen hula da jikkata mutane da dama, a cewar shugaban yankin Yelvis wato Church. Church ya bayar da rahoton cewa makami mai linzami guda uku ne aka harbo kusa da tsakiyar birnin, kuma jami'an agajin gaggawa na wurin a lokaci. Muƙaddashin magajin garin Lomako ya tabbatar da mutuwar mutane akalla biyar a harin. Harin dai ya zo ne jim kaɗan bayan rahotannin harin da sojojin Ukraine suka kai a filin jirgin saman sojin Rasha da ke yankin Crimea. Har yanzu ba a tabbatar da cikakken bayanai a kai ba, ko da yake kafofin sada zumunta na cikin gida sun yada bidiyon wata gobarar da ta tashi a filin jirgin sama a Dionkon da ke arewacin Crimea. Wato a Chernihiv kuma, magajin garin Loko wato Lomako ya ce maimakon masu linzami na Rasha sun kai hari kan wani gini mai hawa takwas wanda ya bayyana a matsayin ababen more rayuwa a wani yaƙi mai ɗimbin jama'a. Bidiyon da ke wurin ya nuna yadda mutane ke neman kariya da wato tasiri a wata tashar bas a cikin birnin. Jami'an sun yi kira ga jama'a da su fito domin ba da jini. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, Bayern Munich da Arsenal za su buga wasa na biyu a quarter finals a Champions League a ranar Laraba a wato Allianz Arena.
Ƙungiyoyin sun tashi 2-2 a makon jiya a ranar Talata a Emirates a gasar ta zakarin Turai. Arsenal na fatan kaiwa zagayen dab da ƙarshe a Champions League karan farko tun bayan shekara 15 wanda bata taɓa ɗaukar kofi ba. Ita kuwa Bayern ta kai dab da wato ƙarshe a Champions League a shekarar 2020 kakar da ta lashe kofi kuma na shida jimilla. Ana tantama kan wato koshin lafiyar Odegaard da kuma Saka, yayin da mai tsaron bayan Arsenal Jurrien Timber ya daɗe yana jinya. A Bayern Munich kuwa an dakatar da Alphonso Davies bayan da ya karɓi katin gargaɗi uku a gasar ta zakarin Turai. Waɗanda ke jinya a ƙungiyar sun haɗa da Serge Gnabry da Leroy Sane da kuma Kingsley Coman. Bayern Munich ta kai zagayen gab wato gaba sau biyu daga uku a gasar zakarun Turai, inda ta je wato ta tashi da 2-2. Bayern Munich da Barcelona sun fitar da Arsenal karo huɗu kowace a zagaye wato karawa gida da waje a gasar zakarun Turai. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu yau, amma kada kuma da kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan katitin shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta ce mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku. Ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.